Gaskiya ne, bawan Allah nan wallahi har yana ban tausayi. A yau hukumar da aka santa da yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, wadda take da suna EFCC, sun gurfanar da Malam Professor Usman Yusuf, wanda aka fi saninsa da suna Mahadi, akan zarge-zarge da ake masa na zamba. Shi dai Malam Professor Usman Yusuf shine da babban ma'aikaci, ma'ana Executive Secretary na National Health Insurance Agency na Najeriya. A inda suka kai shi kotu yau 30 ga watan January na shekara na 2025 kenan. Shi dai Malam Professor Usman Yusuf jiya ne aka kama sa, watan 29 na watan January na shekara na 2025 ɗin nan da muke ciki. Bayan sun kai sa kotu kuwa, kotu suka ɗaukaka ƙaran zuwa 3 ga watan Fabrairu na wannan shekaran da muke ciki, 2025 ɗin nan. A yanda dai ci gaba da zama a ƙarƙashin kulawan hukumar EFCC har zuwa ranar da za a ƙara haɗuwa a kotu. Shi dai wannan bawan Allah dai tun da aka kama sa, mutane da yawa suna kyauta zaton cewa an kama shi ba wai don ana zarginsa da wani abu ba ne, amma don ya kasance ɗaya daga cikin mutane da suka fita su yi magana akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na wasu abubuwan da shi yake gani daidai ne ko kuma ba daidai ba. To, shi dai wannan bawan Allah za mu ci gaba da masa addu'a, Allah ya sa inda ya shiga lafiya ya dawo lafiya, Allah kuma ya kare mu gaba ɗaya.